Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Karatu ko talla, kashi na ɗaya na Sadiq Abubakar. Hankalinta na matuƙar tashi duk lokacin da ta fara akan irin gorace-gorace da habaice-habaice 'yan gidansu kan yi mata da ita daga ita har iyayenta. Wani lokacin har cewa suke wai ta fi ƙarfin iyayen nata, duk saboda ta ce ba za ta ɗauki talla ba. Wani lokacin ma tsangwamar hakan da mahaifiyarta ake mata, duk akan ta zaɓi yin karatu a madadin talla. Wai yaya zan yi? Wayyo Allah na, na shiga uku, Allah ka kawo min mafita. Raliya kenan wacce take zaune tare da mahaifinta a wani gida haya mai ɗakuna 25. Wato akwai magidanta mutum 18 ciki har da mahaifin Raliya. Mutane bakwai daga cikin magidantan ɗakuna biyu-biyu suke riƙe da su, sakamakon suna da 'ya'ya manya wanda ba za su iya haɗa kwanciya da su ɗaki ɗaya ba. Malam Bala shine mahaifin Raliya, shi ma ɗakuna biyu yake riƙe da su domin 'ya'yansa shida ne. Raliya ita ce babba, sai ƙannenta mata uku da kuma maza guda biyu. Mahaifiyar Raliya sana'ar wanki da guga mahaifin Raliya sana'ar wanki da guga yake. Aƙalla adadin yaran da ke gidan su Raliya sun haura 60. 'Yan mata da samari da kuma ƙananan yara. Duk yaro ko yarinyar da ta tasa a wannan gida, babu abin da ke gabansu sai talla. Sa'an nan yaron nasu ko kuma baya so. Sakamakon iyayensu talakawa ne ainun. Wasu daga cikin iyayen maza a wannan gidan ba su da sana'a, iyayen mata suke riƙe da gidan. Su da 'ya'yan nasu kan haɗu su yi sana'a domin rufawa kansu asiri. Kai hatta kuɗin haya ma su ne ke biya a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. To, tsarin Raliya da tunaninta ya sha bamban da na sauran 'yan gidan, domin ita kuwa ta ƙeƙashe ƙasa, sam bata son wata a bata wai talla. Ina, wannan baya cikin tsarinta. Ba wai girman kai ba ne yasa ba za ta ɗauki talla ba, a'a, ko kaɗan. Kawai dai tana da burin yin karatun zamani domin ta zama mai amfani ga al'umma, ba mai amfanuwa da al'umma kaɗai ba. Tana da burin ganin ta bada gudunmawarta wajen ci gaba da inganta rayuwar al'umma, musamman mata da ƙananan yara, saboda ta fuskanci wannan ɓangarori biyu na al'umma sun fi kowane ɓangare shan wahala. Kuma mafiya mutane sun yi watsi da su, ba a ba su mahimmanci da kulawar da ta dace da su. Raliya da sauran yaran gidan su ba su san wani karatun zamani ba, karatun boko ba su samu 'yancin yi ba, na addinin ma ba wata kulawa iyayen nasu aka yi da shi ba. Islamiyya ce suke zuwa da daddare, wasu ma kulle suke samun damar zuwa ba, saboda duk ranar da aka yi rashin sa'a abinci yayi kwantai, to akwai kasuwar dare. Kasuwar dare kuma ita ba zai yiwu ba a je tallar dare. Dole sai dai kaje tallar dare. Ya zama dole idan ko yayi jiɓa, to fa dole sai ka dawo kaje wannan talla ta dare. Haka rayuwarsu take tafiya. Akwai kasuwar 'yan kwantai. To akwai kasuwar 'yan kwantai, in dare yayi can za su kai su sayarwa da 'yan garuwa da almajirai. Raliya ma bata samu 'yancin zuwa makarantar boko ba a farko, duk da burin ta kenan da take da shi na zama babbar likita ko kuma lauya. Ta buga ta buga iyayen su saka ta, amma sun ƙi, musamman ma mahaifiyarta wacce take ganin Raliya baƙin ciki take mata kawai. Da ta zo sun haɗa kai ta ɗauki talla kamar sauran yara, ai da sun tara arziki, kuma da ta gani a ɗakin ta idan ta samu mijin aure. Shi kuwa Malam Bala bai hana Raliya karatun boko ba, amma ya ce babu ruwansa, ba zai saka kuɗinsa ba ko ɗari.
Kuma ba zai kai ta ba. Wata rana ce Raliya a islamiyyar su take tambayar wata ƙawarta mai suna Mairo, wacce take zuwa makarantar boko, shin ta yaya ita ma za ta riƙa zuwa makarantar? Sai Mairo ta ce abban ku ne zai kawo ki ko kuma wani babba a gidanku. Raliya ta ce babanmu ya ce ba zai kai ni ba makarantar boko ba, ya ce shi babu ruwansa, idan zan yi ba zai hana ni ba, amma ba zai kai ni ba, kuma ya ce ba zai kashe kuɗinsa ba. Sai Mairo ta ce ki bari in dai kai ki ne zan faɗa wa abbanmu, shi zai kai ki kuma za a ɗauke ki. Wannan kalamai na Mairo sun yi matuƙar faranta ran Raliya. Babu shakka ta fara jin alamun tabbatar mafarkinta da ta daɗe tana yi. Washegari da safe ne ƙawar Raliya take faɗa wa abbanta duk abin da suka tattauna da Raliya a makarantar dare. Take roƙonsa, "Abba, don Allah ka taimaka wa Raliya, wallahi tana son ta yi karatun boko kuma tana da ƙoƙari sosai, amma iyayenta sun ce ba za ta yi ba, wai talla za ta yi." "Shikenan, zan je in samu Malam Bala ɗin, don me zai hana ta yi karatu? Wannan sam bai dace ba, har yarinyar da kanta ta buƙaci zuwa makaranta sannan ya hana. Bari zan je in same shi." Wannan magana ta yi wa Mairo daɗi, ta yi masa godiya ta tafi makaranta. Mahaifin Mairo shine limamin unguwarsu, don haka bayan an gama sallar la'asar ne sai ya kira Malam Bala gefe guda. Yake masa maganar Raliya. "Yaya aka yi kace babu ruwanka da karatun 'yarka ba da yawunka ba? Waye ya haife su? Haƙƙinsu ne a kanka, haƙƙinka ne a kansu a kan wa yake?" Malam Bala sai ya kama 'yan noƙe-noƙe. Liman ya ci gaba da cewa, "Ka saurare ni, ba Raliya ba kaɗai, dukkan 'ya'yanka wajibi ne ka kai su makarantar addini da ta zamani. Wannan yana cikin haƙƙinku a kanka, kuma sai Allah ya tambaye ka ranar gobe ƙiyama. Allah dai ba ku 'ya'ya, Allah dai da ya ba ku 'ya'ya ba domin ku maida su masana'anta ko kuma wata haja ta kasuwancinku ba. Dukkan buƙatun yaro yana kan mahaifinsa, kuma wajibi ne mahaifin ya sauke wannan haƙƙin matuƙar yana son haɗuwarsa da Allah ta kasance salin alin. Salin alin. Don haka ina shawartar ka da ka kai wannan yarinya makaranta cikin mako mai kamawa." Da waɗannan kalamai Malam Liman ya yi sallama da Malam Bala ya wuce ya yi tafiyarsa. Malam Bala ya jima sosai a wajen yana tunanin maganganun Malam Liman ya faɗa masa. Haƙiƙa haka ne, haƙƙinsa ne ya bawa 'ya'yansa ilimi na rayuwa da na addini. Saboda haka ya karɓi shawarar Liman. Dama shi ba laifinsa ba ne, matsalar ba daga gare shi ba ne, daga mahaifiyar yaran ne, ta fi son su yi talla a madadin karatu. Shi kam yanzu ya sauya tunani, makaranta zai saka 'ya'yansa kawai. Da haka sai ya ci gaba don haka sai ya shiga gida kai tsaye domin ya sanar da matarsa. Yana shiga sai ya iske ta tana tankaɗen garin masara. Ya ce da ita, "Dama ina son mu yi wata magana ne." Sai ta ce, "Wace magana kenan fa? Me ya faru?" Malam Bala ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Makarantar boko zan kai yaran nan gaba ɗayansu." Kafin ya gama rufe bakinsa tuni ta zabura ta miƙe tsaye a fusace ta ce, "Me kace? Me kake nufi?" Muryarta cikin ɗaga sauti ta fara ruwan bala'i, "Wallahi Allah baka isa ba, ba zai yiwu ba, wallahi ba zan yarda ba, wannan ai tonon asiri ne, 'yar da muke yi muna rufawa kai asiri ce shine kake baƙin ciki, to wallahi ka sauya tunani, da ma na sani hassada kake min da abin da nake samu to ba zai taɓa saɓuwa ba. Ita Raliyar dai da ta fi ƙarfina ban isa da ita ba, ka je ka kai ta, amma ragowar babu inda za su wallahi. Allah ya rufa min asiri, kai baka isa ka tona min ba." Shiru yayi yana sauraron ta har sai da ta tsaya don kanta sannan ya ce, "Abin da na faɗa babu sauyi, idan ya yi miki to shikenan, idan bai yi miki ba sai ki san yadda zaki. Babu wani yaro da talla za ta sake hana shi zuwa makaranta. Wani abu kuka tsinana da wannan gantalallen tallar sana'a taki? Shekara da shekaru yara na zaman kawai babu cikakken ilimi. To in dai ni na haife su, ranar Litinin ɗin nan mai zuwa zan kai su makaranta. Ba shawarar ko yardarki nake nema ba." Yana kaiwa nan maganarsa yayi sauri yayi ficewarsa.
Takalmansa ya fice ya barta tana faman huci kamar zata fashe. Fitarsa ke da wuya bai zame ko ina ba sai kasuwa, inda ake sayar da yunifom ɗin makaranta da littattafai ya siyo wa 'ya'yansa. Ranar Litinin da safe Raliya ta shirya ta kuma shirya sauran 'yan uwanta guda uku, sai mahaifin nasu ya kwashe su zuwa firamare da ke unguwarsu. Kenan Raliya mai binta aka saka shi a aji uku, yayin da aka saka biyun a aji biyu guda. Ita kuma Raliya ta yi girma da firamare domin za ta kai kimanin shekara 14 da haihuwa. Saboda haka sai Malam Bala ya nemi shawarar hedimasta game da Raliya. Hedimasta ya ce babu matsala, za a iya kai ta sakandare JS1 ko kuma JS2, sai a rubuta mata satifiket da testimonial na wannan firamare. Ya faɗa masa duk yadda za a yi, ya ce ya bar komai a hannunsa. Malam Bala ya ɗauki kuɗi ya bayar ya yi godiya. JS2 aka saka Raliya a makarantar da ƙawarta Mairo take zuwa. Dama Raliya ta yi karatun Hausa sosai, har rubutun Turanci ma tana iya karanta wani kuma tana gane fassararsa. Haka Raliya da ƙannenta suka ci gaba da zuwa makaranta abin gwanin ban sha'awa.